أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كان بعباده كبيرا بصيرا، الذي علم ما تحمل كل أنثى وما تجيد الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. وبعد، ‘yan uwa waɗanda suke sauraron mu da kuma kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 25 ga watan Almuharram ne, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda shi daidai da 14 ga watan tara shekara 2020 daidai, inda muke gabatar da darasi cikin littafin Hukumatun min Tarikh ma baina wafatin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ila maktal al-Husayn sana 61, na babban malami a fadilatul Doktor Usman al-Khamis. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare shi. Wannan shine darasi na 32 a wannan masallaci da ya fi shahara da masallacin Malam Khamis Al-Misri da ke nan Bypass, a wannan masallaci mai suna na babban sahabi na Annabi Muhammad, shine Abu Ubaida. A karatu ya tsaya sakamakon kowa ya san abin da ya faru. Corona ta zo ta kori kowa. 33 ne ko? Darasi na 33. Corona ta zo ta kori kowa, amma dai insha Allah kwanan nan za mu koma mu ci gaba da karatuttuka duk inda muke yin karatu. Da haka godiya ta tabbata ga Allah farko da ƙarshe. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya samu gama da wannan duniya lafiya. Malam ya ce almabahasul awwal, bincike na farko, mai shafi irin nawa 137 ne. Alhassan bin Ali fi suturin radiyallahu anhu, ko ka ce alaihi salam, duka yayi. Hassan ɗan Sayyidina Ali, wato a cikin rubutu. Ismuhu wa nasbuhu, sunan Sayyid Hassan da kuma wa nasabuhu, da kuma nasabarsa. Alhassan bin Ali bin Abi Talib, Alhassan ɗan Ali ɗan Abi Talib bin Abdulmutallib ɗan Abdulmutallib. A kwanan nan mun sha yin bayani cewa Abdulmutallib ɗin nan yana da 'ya'ya guda 11, guda huɗu ne kawai suka riski musulunci, ragowar kafin bayyanar addinin musulunci Allah ya karɓi ransu. Bin Hashim ɗan Hashim, jadduhu kakan Hassan shine Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shine Annabi Muhammad. Wa jaddatuhu, kakansa ta ɓangaren mace ita ce Khadijatu, Khadija matar Annabi Muhammad. Wa ummuhu, mahaifiyarsa ita ce Fatimatu, Fatima ‘yar gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wacce wa abuhu, babansa shine Aliyu. Wala yujadu ba'da Rasulillahi ashrafu nasaban, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba za ka taɓa samun nasaba mafi daraja ba min al-Hasan wal Husaini, irin Sayyidina Hassan da Sayyidina Husaini. Duk duniya idan ka cire nasabar manzon Allah, babu nasaba mafi tsarki kamar nasaban al-Imam Hassan da kuma al-Imam Husaini. Shi yasa kwanaki kuka ga da muka zo za mu debate kwanan nan akan waye kashe Husaini, nace ba qadiya bace ta ai ƙoƙarin muƙaranan Yazidu da Husaini. Ba Yazidu da ba sahabi ba, baban Yazidu ma da yake Muawiya bai kai darajar Sayyidina Husaini ba, ballantana Yazidun da ba sahabi ba ne. Amma kuma ka'ida ta Allah subhanahu wa ta'ala, mutum ko da kafiri ne, Allah bai yadda ka jingina masa abu ka ce yayi ba, dole sai da dalili. Da haka za mu gani nan gaba, nan mun faɗa mun ce Alhassan bin Ali bin Abi Talib, Hassan ɗan Ali ɗan Abi Talib. Abinda mafi yawancin mutane ba su sani ba, a nan wajen mun faɗi nasabar al'imamu Hassan, mun ce shine Hassan ɗan Aliyu.
Shi kuma Aliyu ɗanwa ɗan Abu Talib, shi kuma Abu Talib ɗanwa ɗan Abdulmutallib, Abdulmutallib shi kuma ɗanwa ɗan Hashim, shi kuma Hashim ɗanwa ɗan Abdumanaf. To in ka koma ta ɓangaren Sayyidina Muawiya, haka Muawiya yake, shi kuma ɗan Abu Sufyan, Abu Sufyan shi kuma ɗan Harb, Harbu kuma ɗan Umayya, Umayya ɗan Abdushams, Abdushams kuma ɗan Abdumanaf ne. Da haka da Sayyidina Hassan da Sayyidina Muawiya akwai inda suka haɗu a kaka wajen na biyar, shine Abdumanaf. To da haka wanda duk bai san me ya faru a tarihi ba wajen nasabar su, asali yan uwa ne, suna da alaka ta ɓangaren kakanninsu. Wannan shine abin da ya faru. To don haka wa Zainab, sai kuma Zainab, wa Ummu Kulthum, sai Ummu Kulthum. Wa huwa alwaladul bikru, shine ɗa na farko li Fatimata, gana na Fatima, Allah ya ƙara mata yadda. Da haka akin ci Alhassan, sannan Alhusaini ɗan ƙaramin Hassan ne, ba wai tagwaye ba ne ta yadda rana ɗaya suka zo duniya. Kai ma kana da iko in aka haifan maka ɗa namijin farko ka sa masa Hassan, na biyu ka sa masa wa Alhusaini. Da haka da yawa sun ɗauka cewa kowane Hassan dole ya zo da wa da Husaini, kuma bayan ba haka ba ne. Shi wancan Hassan ɗin daban ya zo, daga baya shi ma Husainin ya zo. To amma saboda ƙaunar da mutane suke yi wa mutanen gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai kaga sun ɗauka cewa lazim ne, dole ne in ka haifi 'ya'ya biyu ka sa Alhassan, ka sa Alhusaini. In an haifi mata sai su sa ta macen Hasana, ta macen kuma sai su sa mata mai Husaina, saboda ƙaunar da ake wa mutanen gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ni na san an yi lokacin da mace idan an haifan mata 'yan biyu takan ɗauko su ta shigo gida kawai ta ce 'yan biyu na gaishe ku. Wallahi sai kaga an fito an tara mata kuɗi saboda ƙaunar da ake wa jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wayannan mutanen sun zo sun nuna cewa fa wannan aƙida ba fa za ta yiwu ba tasu su tallata ƙaunar mutanen gidan annabi, dole fa sai an zagi Abubakar, sai an zagi Umar, sai an zagi Usman, sai an zagi Nana Aisha, sai an zagi Nana Hafsa, sannan za a tabbatar da cewa mutum yana da alaƙa da ƙaunar Ahlul Baiti. Kuma wa'annan Ahlul Baiti ɗin ba su da'awa ce kawai. Kuma insha Allah a hankali duk wanda suke bibiyar karatun tukanmu, abubuwa suna fitowa na bambanci tsakanin wanda suke son Ahlul Baiti na haƙiƙa da kuma wanda suke son Ahlul Baiti na da'awa ba na haƙiƙa ba. Ne yanzu yana da bidiyo na wannan mutumin Yasir Habib da yake Ingila. Akwai wasu daga cikin 'ya'yan Sayyidina Hassan ɗin da ya kalle su ya ce akwai wanda ma ce musu ya kafire ne, kuma 'ya'yan Sayyidina Hassan ne. Shi yasa kaga sun ɗauko abin da suke faɗa cewa ba wanda zai shugabanci inda ya taɓa yin saɓan Allah. Suka ɗabbaka ƙala la yanalu ahadi adh-dhalimina akan 'ya'yan Hassan. Shi yasa daga kan al-Imam Ali alaihi salam sai al-Imam Hassan sai al-Husaini, daga kan Ali Zainal Abidin har zuwa na 11, 12, Shi'a Imamiyya Isne a Shari'a Ja'fariya ba su ɗauki ɗan Hassan ko ɗaya ba, duka 'ya'yan Husaini suka ɗauka. Don mai? Saboda ɗaya daga cikin manya-manyan laifin da Sayyidina Hassan ya musu, ya ɗauki shugabancin al'umma ya haƙura ya ba Mu'awiya. Da haka in wani ya ce maka nasibi kai maƙiyin Ahlul Baiti ne, ka ce masa ba matsala. Mayaƙin Ahlul Baiti zai ce maka ai goyon bayan maƙiyin, sai ka ce ai Hassan in haka ne tun da ya ɗauki shugabancin al'umma ya yi masirina Mu'awiya mubai'a, shi ma nasibi ne. In ka ce ba haka ba ne to shikenan. Kuma kamar yadda muka sha yin bayani a nan wajen, muka ce yanzu inda Sayyidina Hassan yana duniya, duk wanda ke goyon bayan Sayyidina Hassan da gaske, mutumin da Sayyidina Hassan ya yadda ya masa mubai'a ya aminta da shi mutumin kirki ne. Biyayya ya kamata ka yi ma Hassan ɗin kai masa mubai'a, ko komawa gefe za ka yi ka ce kai baka yarda da mutumin ba. Kaga wanda ya mubaya'a ga wanda Hassan ya masa mubaya'a to shi ke goyon bayan Hassan. Amma wanda Sayyidina Hassan ya masa mubaya'a kai ka koma gefe ka ce baka yarda da mutumin ba, to kai ne dan tawaye ga Sayyidina Hassan ɗin.
Kuma ƙarya kake, babun shi kake yi ba. Azwajuhu, matansa, akwai Khawlatu bintu Manzurin, akwai Ummu Sharif bintu Abi Mas'udin, akwai Ummu Ishaq bintu Talhata bin Ubaidillahi. Wal mashhur, abin da ya shahara, annahu tazawwaja kathiran, Sayyidina Hasan yayi aure da yawa. Wannan fa maganan har cikin Usulul Kafi. Allah ya samu dace. Sai da suka buɗe babin da ke magana akan wato Allah subhanahu wata'ala ya tsine ma duk wanda ke aure saki, sannan suka kawo hadisan cewa kuma Sayyidina Hassan yana aure saki. Wannan a cikin littafin su Usulul Kafi. Kuma da na san cewa wannan buƙata za ta zo, da na ɗauko Usulul Kafin in nuna maka, in ce wannan littafin Shi'a ne, gashi a nan wajen da kansu sun faɗa, sun ce Sayyidina Hassan mizwak ne, yana auren ɗanɗane, auren su aure saki. Shi yasa akwai wani Khalid al-Bakari, ko jiya na ga sun tattauna da wani ɗan Shi'a, ya bugo mai waya, ya ce masa ga wani sahabi yana hawa mumbari ya zagi Sayyidina Ali, mai hukuncinsa? Shine Khalid al-Bakari ya ce masa ai aslan sahabbai a gurinku ko sun zagi Sayyidina Ali ko ba su zage shi ba, kafire ne dama a gurinku. Wannan shine abu na farko. Ya ce masa sannan na biyu, tun da kana maganan zagi ne, ina hukuncin wanda ya ce masa Sayyidina Ali alba'uda, sauro? Idan ka ce masa Sayyidina Ali sauro, yaban shi kai ko zagin shi kai? To yana nan a cikin littattafansu. Ko ran da muka yi debate da wancan dan kwannin, ai za ku ga na daga littafin Al-Burhan fi Tafsir al-Qur'an, to ga inda aka ce masa Sayyidina Ali sauro ne. Wa idza waqa al-qawlu alaihim akhrajna lahum dabbatan min al-ardi, dabbatan min al-ardi, sai ce Sayyidina Ali shine dabbatan min al-ardi. Haka zaka ga suna ta kwaso kwashe kwashe, sai su ce Sayyidina Ali ne, sai su yo kwashe kwashe, sai su ce Sayyidina Ali ne. Haka suke yi. Sai ce to in kana maganan wancan zagin ne, ka fara ban amsa tukunna wanda ya ce masa Sayyidina Ali sauro, idan yaban sa'i, idan amsar da ka bayar akan wannan to kuma ita ce amsar da kake nema akan tambayar da kake mu. Da haka Sayyidina Hassan, wal mashhur annahu tazawwaja kathiran wa tallaqa kathiran, ya auri mata da yawa, sannan ya saki mata da yawa. A nan wajen da Sayyidina Hassan, littattafan tarihi suke kawa, hatta al-Imam Suyuti ya kawo cikin Tarihul Khulafa cewa ya auri mata da yawa, ya saki mata da yawa. Shin Sayyidina Hassan ya kamata ya zama abin zargi auren matan da yawa, ko dole in ya auri mace ya rabu da ita sai an duba dalilin da ya sa ya rabu da ita? Dole sai ka binciki dalili, domin abin da ni ne yadda da shi, kai kai yadda da shi, wanda babu wanda yake da tuhuma a kansa, shine Sayyidina Hassan mutumin kirki ne lamba ta ɗaya. Kuma ka'ida Allah subhanahu wa ta'ala cewa walaula isami'tumuhu banna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim. Me yasa lokacin da kuka ji abu ba za ku yi kyakkyawan zato na alheri ga mu'mine yan uwanku maza da mu'mine mata ba? Idan ni da kai a wannan zamanin yanzu, idan mun yi abu muna buƙatar a yi mana kyakkyawan zato, to Sayyidina Hassan shine min babu aula a kyautata masa zato sama da ni, sama da kai. Kullum a babun abin da ya shafi harkar rayuwar duniya ta zamantakewa ta aure, mutumin da yake manufarsa duniya ne da wanda yake manufarsa lahira ne, in an taho za a tafi ba a tafiya. Dole wannan yayi nan, wannan yayi nan. Mu muna gane haka duk lokacin da aka ce kana da shahara irin ta Sayyidina Hassan, wanda ya fito gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to za ka ga da wanda yake na kirki da wanda ba na kirki ba, kowa zai so ya alaka da kai, kowa zai so ya alaka da kai. Idan aka ce mace ta auri ɗan da ya fito daga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin Sayyidina Hassan, ko da ta rabu da shi, ita a ruwaito a tarihi a ce ta taɓa auren shi, ita sharaf ne gare shi, ta daraja ne gare ta. Da haka in aka zo zaman aure, wanda yake manufarsa duniya ne da wanda yake manufarsa lahira ne, ba yadda za a yi tafiyar ta yi, ba zai taɓa yiwa ba. Shi yasa za mu ga cewa mun san wahalar da sahabbai suka sha aka bar garin Makka aka tafi Madina. Har Allah ya dinga faɗa musu yana cewa lil fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim yaftaguna fatwa amwalihim yaftaguna fadlan min Allah wa ridwana. Talakawan da aka fitar da su daga gidajensu, sana aka ƙwace dukiyoyinsu, kuma suka haƙura saboda suna neman yarda Allah. Cikin talakawan akwai sahabban Annabi, sannan akwai matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Da aka je garin Madina, rayuwa ta yi wahalan da akan iya wata ɗaya ba a ɗora tukunyar abinci ba, sai dai a ci dabino a sha ruwa, haka ake rayuwa. Kuma haka suka haƙura aka ci gaba da zama. Lokacin da aka fara yin yaƙi, abubuwa suka fara buɗuwa na ganima. Me matan manzon Allah suka nuna ta yadda ko kai ne mace lokacin da babu tana yin haƙuri da yanayin rayuwa, lokacin da aka samu ai ya kamata a ɗan saki kayan, ita ma ta ɗan fantama, ta ɗan shigo gari. To amma gidan annabi ba daidai yake da gidan kowa a duniya ba. Lokacin da suka nemi lallai dole a ɗibo dukiya ta baitul mali a ba su don su yi irin yadda matan masu mulki suke yi, Allah subhanahu wa ta'ala wannan takurar da aka yi wa annabi bai ji daɗi ba. Allah umarni ya bashi, ya ce masa: ya ayyuhan nabi qul li azwajika, ya kai annabi, wayannan matan naka ka kira su ka faɗa musu, in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina, in dai wannan duniya kuke so da ƙawarta, to ku zo in baku, umatti'ukunna wa wasarrihukunna sarahan jamila, in ji yadda ku daɗi, kowace in sake ta saki mai kyau. Amma wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad dar al-akhirah fa inna Allah a'adda lil muhsanati minkunna ajran azima. Da haka Allah ya ci gaba da magana yana ce musu ya nisa annabi, ya nisa annabi, har ya zo inda ya ce musu ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i, ba daidai kuke da ragowar matan duniya ba. To kazalika haka ɗan da ya fito daga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba daidai yake da ɗan kowa a duniya ba. Shi yasa Alfazazi yake cewa ala kulli fannin faddala Allahu fannahu, akan kowane fanni Allah ya fifita fannin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi yana da wata taguwa, al-Imam Muslim ya kawo, wanda duk sanda aka yi tsere ita take zuwa na ɗaya. Wata rana sai wani balarabe ya zo da wani ɗan da ƙurƙushin raƙumi irin rena kama ka gagayya ɗin nan. Sai aka yi tsere, sai raƙumar ta tsere, wannan raƙumin sai ya tserewa taguwar manzon Allah. Mujarradin kawai saboda tana da alaƙa da annabi, ta fito daga gidan shi, annabi yana hawanta. Da aka zo aka yi tsere, sahabbai ganin suke bai kamata a tserewa taguwar manzon Allah ba. To sai sahabbai hankalinsu ya tashi. Da annabi ya ga hankalinsu ya tashi sai ya ce musu ku yi haƙuri, haƙƙun alallahi Allah ya tafi a shay'un min ad-dunya illa wada'ahu. Haƙƙi ne ga Allah duk abin da ya ɗaga shi akwai matsayin da zai kai, daga nan ya gama ƙure masa matsayi sai dai kuma a yau ƙasa. Don haka in an ruwaito cewa Sayyidina Hassan ya auri mata ya sake su, to alal aƙalla ya kamata ya zamanto matsalar ka jingina ta ga matan da yake auro ba gare shi ba. A matsayinsa na mutumin kirki lamba ta ɗaya a wajen Allah, da ya zo duk matar da ya auro yana kyakkyawan zato mutuniyar kirki ce. An zo an fara tafiya ya gaba mutuniyar kirki ba ce, kaga dole ya haƙura ya yi ya sake ta ya rabu da ita. Wannan shine abin da ya faru. Shi yasa Abdullahi dan Mas'udi yana karatu ya ce Allah ya tsine wa mace mai ƙarin gashi da wacce aka ƙarawa, da mai zane da wacce aka yi wa zanen, da mai sana'ar wushirya da wacce ta je a yi mata wushiryan. Da ya lissafo su, sai wata mata ana ce mata Ummu Yaqub. Abdullahi dan al-Imam al-Bukhari ya kawo cikin kitabut tafsir, babu qaulillahi jalla wa ala wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Sai ta zo ta ce ka ce wai Allah ya tsine wa mai ƙarin gashi da wacce aka ƙarawa, da mai wushirya da wacce ta je a yi mata wushirya, da mai kaza. Ta ce ita ta haddace Ƙur'ani kuma bata ga abin da Abdullahi dan Mas'udi ya faɗa ba a Ƙur'ani cewa Allah ya tsino. Sai ya ce mata ni babu wani dalili da zai hana da ba zan tsine wanda Allah da manzon Allah suka tsine masa ba. Sai ya ce mata baki karanta Ƙur'anin da kyau ba ne, da kin karanta Ƙur'anin da kyau da kin gani. Ta sake maimaita masa cewa ita fa ta haddace Ƙur'ani fa, amma fa maganan fa cewa Allah ya tsine ɗin nan fa ita fa bata gani ba. Sai ya ce mata awalam tasma'i qaulallahi jalla wa ala wa ma atakumur rasulu faquduhu wa ma nahakum anhu fantahu, baki ji ba? Yace ai mu ɗauka muke duk abin da annabi ya hana Allah ne ya hana, haka muka ɗauka. To wannan maganar da ya faɗa wa matan nan sai abun bai mata daɗi ba.
Sai ta ce, to kai ma da ka zo ka zauna kake ta tsine tsine, ba matarka na yi ba? Ana cikin karatu Abdullahi dan Mas'ud ya ce ku jira. Sai ya dakatar da karatun, sai ya shiga cikin gida. Da ya shiga cikin gida sai ya dawo, sai ya ce wa matar, ke ma ki shiga cikin gida, abin da kika faɗa ki je ki gani. Ya ce wallahi tashin da na yanzu na shiga gidan, na shiga ne in abin da matan nan ta faɗa, ta ce mata na sai na sake ta. Abin da ya faɗa kenan. Saboda haka kun ga wannan ƙalubale ne ga ɗaliban karatu, musamman idan Allah ya jarrabe ka da shahara. Wasu shaharar taka za su yi amfani da ita, za ka ga ba su da alaƙa da Allah da addini, alaƙa ta kusa ko ta nesa, sai su raɓo ka, sai su aure ka. In ta fito aka kalle ka, aka kalle ta, sai a ga ita ta yi nan, kai kuma kayawa kayi nan, ko kuwa ai yana faruwa. Saboda haka in kana neman, to a irin wannan yanayin ne kullum idan an ce wani ya saki matarsa, kafin ka ɗora hukunci a kansa cewa bai kyauta ba, to ka bincika, sai in ya tabbata cewa ya zama mai zuwaƙi ɗin ne. Bai faru ne? Tana tsuwa ko? To kafin ka tabbatar da cewa ka ce ya yi kuskure, to yana buƙatar dole sai ka yi bincike, ka tabbatar da cewa haka abin yake ko ba haka abin yake ba. Da haka wannan ita ce matsala ɗin. Wa amma auladuhu, amma ‘ya'yansa, faddukur, maza su ne Alhassan, yana da Alhassan, sannan yana da Zaidu, sannan akwai Talha, akwai Hussein, akwai Abdullahi, akwai Abubakarin, akwai Abdurrahman, akwai Alƙasim, akwai Amru, akwai Muhammad. Kun ga daga cikin waɗanda aka kashe a Karbala akwai Abubakar ɗan Sayyidina Hassan, kamar yadda yake akwai Abubakar ɗan Sayyidina Ali. Al'inas, ‘ya'yansa mata, yana da Ummul Hassan da Ummu Abdullahi. Fada'iluhu, falalar da Sayyidina Hassan yake da shi, an Abi Bakara ta ƙala, yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama alal minbari, na ji annabi yana faɗa akan mimbari, wal Hasanu ila janbihi, Hasan yana gefensa, yanzuru ila nasi marratan wa ilaihi marratan. Wani lokaci annabi ya kalli mutane, wani lokaci yana gefensa, ya dawo ya kalli wa, ya kalli Sayyidina Hasan. Wa yaqulu, yana cewa ibni hadha sayyidun, wannan dan nawa shugaba ne. Wala Allah, kuma tabbas Allah nan gaba an yusliha bihi, zai yi sulhu da shi, baina fi'atayn min almuslimin, tsakanin kungiyoyi guda biyu na musulmi masu faɗa da juna. Shi yasa ala ragami unufin rafida, akan turmuza hancin in shi a ko sun ki ko sun so, babu yadda za su yi, dole su yadda ɓangaren Sayyidina Muawiya musulmi ne, kamar yadda ɓangaren Sayyidina Ali yake musulmi ne. Yana cikin amsar da ba za su iya baka ba. Menene dalilin da yasa Sayyidina Hassan zai ɗauki shugabancin al'umma ya ba mutumin da ku kuka ce fasiki ne, fajiri ne, munafiki ne, shi kuma ya sauka ya dawo gefe? Sai sai maka ai sulhu aka yi. Sai mu ce maka ai ba wata sulhu da ta yadda da wannan ka'idar. In annabi zai yadda ya bar Makka ya yi me, ya tafi Madina, shi ma sai ya ci gaba da zama a naɗin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa, sai ya tafi, wato sai ya koma gefe, sai ya ja tashi jama'ar. Amma ya yadda ya haƙura ya sauka, kuma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ɗin ya faɗa shine abin da ya tabbata ɗin. Kuma Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda muka yi bayani a baya, ya faɗi cewa sulhu shine mafi zama alheri. Haka rikici ya faru tsakanin sahabbai. Da rikici ya faru tsakanin sahabbai, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi ishara cewa abin zai faru kafin ya faru. Da abin ya faru, mu ba mu ba ne za mu zamanto alƙalai ga kuwa. Shi yasa zaka ga duk littattafan aqida malaman sunna suna cewa wal kaffu amma shajara bainahum, ku kame bakin ku akan abin da ya gudana saɓani tsakanin sahabban manzon Allah. To wasu sai suka zo suka ce a'a, su sun yi karatu, an ce muku tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Wannan al'umma ce ta riga ta wuce, ta koma zuwa ga Allah. Da abin da kowa na aiki Allah zai tsaye da shi ya tambaye shi, kuma abin da kuka yi na aiki Allah zai tsaye da ku ya muku tambaya.
Sai suka ce a ai su suna da dama, dole sun yi karatu, sun yi bincike, babu abin da za su yi sai dai su kwakulo tsakanin wane da wane matsala ta faru, tsakanin wane da wane matsala ta faru. Kuma abin bakin ciki, za ku duba da kyau za ku ga ba su da hazzu rabo idan dai aka zo tattaunawa da su wajen su kare abin da suke kai na aƙida ta ɓangaren Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ba su da rabo akan wannan, sai dai tarihin iska kawai da tarihin banza mara dalili. Wannan shine abin da ya faru. To yanzu tunda suna ganin cewa sun yi karatu, sun yi bincike, suna da dama su yi magana akan sahabbai, shikenan muka ce muku shikenan, yadda kake da ikon kai magana, ai ka san abin da zaka faɗa ne, amma kai ma baka san abin da za a faɗa ma ba ko? Yawa, kuma ai ga nan ga su. Yawa, in suna ganin cewa a'a, mutum ya yi karatun da shi dole fa sai sahabi ya tozarta, ka kalli wannan miskinin da muka tattauna da shi ranar Juma'a a tashan Hausa Bakwai, ba miskini ba ne? Eh? Shugaba ne ko? Sun maimaita ko? Ka kalla ka gani, mutumin da bai iya jan aya daidai, ba za ka iya jan hadisi ba, sunan littafi ba ka iya faɗa ba, an ɗauko wata muguwar alkyabba an kimama, an ɗauko wani ƙatar rawani an kimama, sannan wai a daidai lokacin kuma yana so wai sai ya soki Sayyidina Umar, wai in rufa ma kaina asiri kan maganan Umar. Na ce ai Umar Allah ya gama rufa mai asiri tun daga shiga annabi duk duniya cewa annabi cewa ma baina baiti wa minbari raudatun min riyadil janna. Babu inda a duniya zaka fara ɗanɗana wani abu wanda yake da alaka da aljanna sai ka je wajen. To wannan ke wannan ka ce wai a rufa mai asiri, aka kake buƙatar rufin asiri ai. Eh? Ka gani? Allah ya samu dace. Wa an Usamata, wannan hadisi taqaddama takhrijuhu, takhrijin sa ya gabata. Wa an Usamata bin Zaid anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana ya'khudhuhu, ya kasance yakan riko shi Usamatu dan Zaid, wal Hasan, sannan ya ɗauko al-Imam Hasan, tunda mun san cewa Zaid bin Harisa a gidan manzon Allah ya taso. Zaidu mamarsa baka ce, amma ba Usama mamarsa baka ce, amma shi baban Zaidu fari ne. In an fito za ka ga dai sun yi kama, amma kuma sai ka ga wannan baki ne, wannan ya biyo ɓangaren mamarsa ta ɓangaren jiki. Da haka da annabi ya tura Zaidu yaƙin Mu'tad aka kashe shi, sai ya zamanto Usama ya rage, sai ya zamanto duk ƙaunar da shi ya bi ɗan lelan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wani iko na Allah, duk sahabban da suka rayu tare da annabi sama da mutum 100,000 da wani abu, babu wanda Qur'ani ya ambaci sunansa kakkab ɗinsu sai baban Usamatu, shine Zaidu. To wal Hasan, da Hasan, wa yaqulu, yana cewa Allahumma inni uhibbuhuma, Allah ina son wa'annan guda biyun, da al-Imam Hasan da al-Imam Hussein, fa ahibbahuma, Allah ka so su. A wata ruwayan annabi zai ce Allah ina son wa'annan, Allah ka so wanda ya so su. Haka annabi yake faɗa. Amma dan rashin mutunci sai da aka samu wasu, za ku gani nan gaba, sai da na Hassan din yana faɗa da kanshi yana cewa ara wallahi Muawiya ta khairul li min haula'i. Ya ce wallahi Muawiya ya fi mun alheri akan wa'annan, yaz'umuna annahum li shi'a, suna faɗa cewa su magoya bayana ne, amma sai gashi suna neman su kashe ni. Kafin wannan lokacin ai sun taɓa daɓa masa da na Hassan ɗin wuƙa a cinya. Kuma cikin 'yan shi'an ba ko wanda suke ce masa da na Hassan ɗin muzillil mu'minina ba, wanda ya kaskantar da masu imani, haka suke ce mai, saboda ya sun ce shugabancin nan Allah ne ya naɗa shi, kuma ya sauka. Mutumin da suke ganin cewa fajiri ne, munafiki ne, ya ɗauki shugabancin al'umma ya ba su. Wannan shine babban laifin da Sayyidina Hassan ya musu. Shi yasa ya zamanto hatta maganan kisan fa da ake maganan, kamar yadda za mu zo ku ji cewa an sa masa guba, abin da ya tabbata shine waɗannan mutanen da suka kai masa hari a farko, kuma ya faɗa da bakinsa ya ce da na ce zan kuskure in fito na fito da Mu'awiya in yi faɗa da shi, ya ce waɗannan mutanen su kuma za su kama ni su miƙa na hannun Mu'awiyan a kashe ni. Haka ya faɗa.
Sai mutum ya zo ya aikata aikin ɓanna, sannan ya dawo yana tuhumar wani da ɓannan. Ai abin da muke nema kenan. Yazidu, kamar yadda za mu karanta a littafi, za ku ga malamai suna da ra'ayi guda uku a kan shi. Wasu sun wuce gona da iri wajen yabansa, wasu sun wuce gona da iri wajen kinsa, sannan akwai ra'ayi wanda yake matsakaici. To tunda khairul umuri awsatuha ne, mu tsakiya za mu tsaya. Amma duk wanda ka ce masa a cikin su, a ina ne Yazidu ya ce a je a kashe al-Imam Hussein? Kafin wannan hadisa a ina Hussein yake? A Makka yake. Me yasa ba a kashe shi a garin Makka ba? Sai da ya bar Makka ya tafi Iraki aka kashe shi. Kuma Yazidu yana Iraki ne? Yana Sham ne. Iraki lokacin ƙa'ar ne, gida ne na 'yan Shi'a a Kufa. Su suka aiko masa wasiƙu sama da wasiƙa 20,000. Abdullahi dan Umar, za mu karanta labari, ya ji cewa ga Imam Hussein ya fita, ya baro garin Makka, ya cin mai a hanya, sai da ya tafiya kwana 3 dan ya hana shi zuwa kada ya tafi. Inda kashe shi za su yi, ai a Makka ya kamata su yi wa, amma ba su kashe shi a Makka ba, suka tafi. Da ya ji ya nemi su ba shi zaɓin ɗayan uku: ko dai ya tafi ya je yaƙi tare da sojoji musulmi, ko ya dawo inda ya fito, ko kuma ya tafi wajen Yazidu a Sham ya je Yazidu mubaya'a. Yadda suke faɗa, idan ya tabbatar cewa Yazidu fajiri ne, fasiki ne, munafiki ne, ya zai ce a bashi dama ya je ya masa mubaya'a? Kuma in ya san shi ya turo a kashe shi, ya zai ce a bashi dama ya je mubaya'a ga wanda ya ce su ya kashe shi? Wannan maganan ƙarya ce kawai. To amma tare da haka fa, irin waɗannan mutanen da Annabi ya ce ina son su, Allah ka so wanda ya so su, to sai da aka samu wasu suka yi masa shigo shigo ba zurfi. Wannan kaji yadda aka kare, wannan kuma ya kira shi suka je. Duk duniya wanda duk zai ba da shaidar me ya faru akan al-Imam Husaini bai kai shi da bakinsa ba kafin ya bar duniya irin ya faɗi ga abin da ya faru. Shi yasa yayi addu'a, ya ce inna haula'i akhafuni, ya ce wa'ancan mutanen, yana nufin mutanen shi, ya ce su tsoratar da ni kawai suka yi. Sai ya ce wa'annan mutanen kuma su suka yaƙi ni. Shi yasa kafin ya mutu sai da ya addu'a, ya ce Allahumma hukum bainana wa baina qaumin da'auna liyansuruna. Allah kai hukunci tsakanina da mutanen da suka kira mu suka ce mu zo za su taimake mu, kuma muka zo suka ƙetare iyaka akan mu suka kashe mu. An Uqbata bin al-Harith qala, yake cewa ra'aitu Ababakarin, na ga Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, wa hamala al-Hasana, ya ɗauki al-Imam Hasan, wa huwa yaqulu, Abubakar yana ce masa bi abi shabihun bin nabi laysa shabihun bi Ali. Wato yayi kama da Annabi, ya ce bai yi kama da Ali ba. Wa Aliyun yadhaku, a lokacin Sayyidina Ali yana dariya. Wannan hadisin akhrajahu al-Bukhari fi sahih, kitabu fada'il sahaba, babu manaqib al-Hasan wal Husayn, babin da ke magana akan matsayin al-Imam Hassan da al-Imam Hussein, hadisi na 3750. Wa fi babu sifatin Nabi sallallahu alaihi wa sallama, da kuma babin da ke magana akan siffar manzon Allah. Abin mamaki fa, kun san cewa a wajen kamanceceniya al-Imam Husaini akwai ta ɓangarorin da ya kama da Annabi, amma al-Imam Hassan yana cikin mutanen da suka yi kama da Annabi 100%. To ku je ku duba ku gani, za ku ga 'yan Shi'a kafin su kira sunan Hassan sau ɗaya, eh, ba ma sa kira. Ku gane cewa Hassan wallahi kara kawai suke ne, ba yadda za su yi ne, saboda ba wani musulmi da zai fahimce ka, ka zo ka ce mai kana ƙaunar jikokin Annaba, shi na farkon ka ce baka ƙaunar shi, ya gane cewa da gaske kake. Amma ku duba waƙi ku gani da kyau, kafin ku ji sun kira maka sunan Alhassan sau ɗaya, to sun kira maka sunan Sayyidina Husaini sama da haka. An gane? Ita kuma aqidar Ahlus Sunna ba haka take ba. An fahimta yi? Wafatuhu wa tuwfiya Alhasan bin Ali. Alhasan bin Ali ya rasu khilal fatarati hukmi Muawiya, a lokacin wato da Sayyidina Muawiya shine khalifa, a shekara ta 49. Qala Umair bin Ishaq, ya ce dakhaltu ana wa sahibul li, na shiga ni da abokina alal Hasan bin Ali na'uduhu, dan magai da shi ba shi da lafiya. Fa qala li sahibi, sai ya ce ga abokina ya fulan, ya kaiwa da salini ka tambaye ni.
Qala, sai ce, ma ana bisa ilka shay'an, ni ba zan tambaye ka wani abu ba. Sun maqama min indina, sannan ya miƙe daga gurinmu. Fa dakala kanifan lahu, sai ya shiga kanif. Akan ce wa mirkhas kanif. Sannan baitul khala, gidan wajen da mutum zai dan zagaya, ana ce masa kanif. Sannan sitirun, da abin da zai sha makance tsakaninka da wani ya daina ganin ka, ana ce masa kanif. Sun makaraja, sannan sai ya fito. Faƙala, sai ce, ai fulan, salini qabla Allah tas'alani, ka tambaye ni gabanin lokacin da zai zo ba za ka iya tambaya ta ba. Yace, fa inni wallahi lafastu ta'ifatan min kabdi. Yace na rantse da Allah, lafastu, na furzar da ta'ifatan, wani abu, min kabdi, na hanta ta, qablu, gabanin wannan lokacin, qabbaltuha bi udin kana ma'i, wanda na ainihin wato qabbaltuha, na karɓe ta, bi udin kana ma'i, ta hanyar wani ainihin wato itace da na ci. Wa inni qad suktu summa, an shayar da ni guba, miraran, ba so ɗaya ba. Falam uska misla hada, da ka wannan karan ma an shayar da ni guba, amma ban taɓa jin guba irin wannan ba. Fasalni, da haka ina ganin cewa daga wannan karan zan koma zuwa ga Allah ne, da haka tambaye ni. Da kun ga mutanen da suka attempting ɗin kashe shi tun farko, su wane ne ake da yanzu in wani yana attempting na zai kashe ka, sai aka zo aka ce an baka wani abu ka mutu, waye almuttaham al-awwal? Kai da aka san cewa kana attempting ɗin kashe shi. To mutanen da ya kamata ya zama ana tuhumar su, sai kaga sun dawo su suke wa su suke tuhuma. Faqala, sai ya ce, ma ana bisa ilka shay'an, ne ba zan tambaye ka wani abu ba. Yu'afika Allah insha Allah, in Allah ya ga dama zai baka lafiya. Thumma kharajna, sannan sai muka fita. Falamma kana al lokacin da gobe ta yi, ataituhu, sai na zo masa, wa huwa yasuqu, alhalin yana ainihin wato daga saƙa yasuqu. Faja al-husainu, alhalin yana kora wani abu, sai al-imam Husaini ya zo. Faqa'ada inda ra'sihi, sai ya zauna a wajen kanshi. Faƙala, sai ce, ai akhi, an bi'ini man saqaka. Al-imam Husaini ya ce, ba ni labari dan Allah, wane ne ishayar da kai guban nan? Qala, sai ce, lima, dan me kake tambaya? Yace, aqtuluhu, in ka faɗa min kowa sai na kashe shi. Qala, na'am. Qala, sai ce, ma ana bi muhaddithika shay'an, ni ba zan baka labarin wani abu ba. In yaku sahibi alladhi abunnu, idan abokina ne wanda nake tunani, fallahu ashaddu niqmatan, to Allah ya fi tsanani wajen ɗaukan uquba. In wanda nake zato ya mun shi ya mun, to ka bar abin. Duk irin yadda za ka ɗauki mataki wajen rama mun, ba za ka iya min abin da Allah zai ba. Wa illa, in ku ba haka ba, fa wallahi la yuqtalu bi bari'un, in ba haka ba ko ba za a je a kashe wani wanda yake ya kuɓuta ba saboda ni. Wannan ya zo cikin at-tabaqatul kubra a shafi na 335, raƙami na wato 294, at-tabaqatu al-khamisa min as-sahaba, tahqiq Muhammad bin Samil as-Sulami. Sai yake cewa wakila, an ce, kun ga wakila an yi me, an ce annal lati saqathu summu, wacce ta shayar da shi guba, zaudatuhu Ja'adatu bintul Ash'as, ita ce matarsa Ja'adatu bintul Ash'as, walakinahu lam yathbut, sai da wannan abun bai tabbata ba. A karatun mu na Alfitnatu fi hayatil anbiya wa sahaba mun kawo cikin littafin a wannan Aliyu Sallabi, wannan matar da aka ce ita ta ba Sayyidina Hassan guba ya sha ya mutu, da aka duba sai aka ga ta ma riga shi mutuwa da tsawon watanni ko shekaru ma, ina tsammanin, in ba na manta ba. A ƙa'ida kuma in an ce poison abu ne da in an baka bai ɗaukan lokaci. Da za a ce an ba mutum guba sannan ya ɗauki tsawon lokaci yana rayuwa. To shi yasa kuka ga yanzu wajen waye kashe Sayyidina Umar ba a saɓani, an san waye kashe shi. Wajen waye kashe Sayyidina Ali ba a saɓani, an san wa. Wajen suwa suka je suka kashe Sayyidina Usman ba a wa, an san waye kashe su. Amma ya aka yi kisan Sayyidina Hassan da Sayyidina Husaini ya tafi a rabibi? Za ka fahimci mutanen da suka iya makirci su za su shirya wa, su za su shirya wannan.
Yanzu kwanan nan ɗaya daga cikin malamansu, wani ɗan takifi yana nan ana ce masa wasu ƙushin mari. Wallahi malam, za ka ga wani rawani tim za ka ɗauka duniya za ta tashi ne wallahi. To na ga yana complain, yana cewa shi ɗin nan da kanshi, billahi allazi la ilaha illa huwa, an haɗa baki da wani ɗan shi'a an ba shi guba dan a kashe shi. Saboda kun san shi'a ta kasu gida biyu, akwai shi'a ikhbariya, akwai shi'a usuliya. Su shi'a ikhbariya su ne mafi yawancin malamansu na farko, su Kulaini, dukkan masu wayannan littattafan na hadisi duk shi'a ne akhbariya. Da haka su maganan wai abu ya inganta a gurinsu ba ta shi suke yi ba. To har yanzu kuma akwai 'yan shi'a akhbariya. Shi yasa Bahabudi da ya zo ya ɗauki Usulul Kafi, yana da hadisai wajen kusan 10,000 wani abu, ya kasa hadisan cikin kaso 10, ya ɗauki wajen kaso 2 ya ce su suka inganta. Ai diran mai aka ce wannan aikin ne uban waye sa shi, waye sa shi wannan aikin ma ya zo ya ce wani hadisi cikin Usulul Kafi ya inganta ko bai inganta ba. Su ba su buƙatar wannan. To shi akbari ne. To su yan akbariya ko ikhbariya babu ruwansu, duk wani abu da aka ruwaito a littafinsu to ya inganta a gurinsu. To su kuma usuliya su ne waɗanda suke ƙoƙari wajen bin ƙa'idojin ahli sunna daga baya, dan galibin dukkan ilimin maka wannan ba ni na faɗa ba, Abdulhalim al-Gazzi ya faɗa, ya ce duk wani ilimi da in shi'a suke takama da shi, ya ce to iyali ne na ahli sunna. Ya ce wa dalilu ala zalika, ya ce ku je hatta a Hausa in za a karantar da in shi'a littafin ulumul Qur'an, littattafan sunna suke amfani da shi, a balaga littattafan sunna ne, a nahawu littattafan sunna ne. Haka ya faɗa, abin da ya faɗa kenan. To daga baya sai suka fito da wannan. Qala az-Zahabi, al-Imam az-Zahabi ya ce hadha shay'un la yasihu, wannan abu ne wanda bai inganta ba. Faman alladhi tala'a alaihi, wani mutum ne wanda yake wajen shi dai kaga sayyidina Hassan bai faɗa ba ko? To ya aka gane ita ce ta faɗa. Wannan shine abin da ya faru. Wa qala Ibn Kathir, Ibn Kasir ya ce wa indi anna hadha laysa bi sahih, ni a wajena wannan bai inganta ba. Wancan maganan ya zo cikin Tarihul Islam ahad Muawiya a shafi na 40, wannan kuma a cikin Albidaya wan Nihaya a mujalladi na ainihin wato 8 shafi na 44. To jiya a karatunmu na Alhadiyatul Hadiya ko littafin At-Takfir na Sheikh Sharif Saleh, na yi ishara zuwa ga isnadin da ya kawo na ka wannan Salamatul Kindi, wanda sai na koma karatu zan yi bayani. Kawai wani mara kunya ya bugo min waya, wai ƙarfe 2 na dare fa ta wuce, wai yana so mu tattauna da shi a cikinsu, wai na taɓa maulansu. Shi kuma da ya zo akwai wani bidiyo yana nan ya yi magana akan Sayyidina Muawiya, sahabi fa yi magana fa. Saboda mutanen nan wasu daga cikin 'yan ɗariƙun nan an gina su akan ganin, yake cewa wai yaban da Shehu Ibrahim ya ma annabi, tun da Allah ya halicci duniya ba a taɓa samun wani mutum da ya yaba annabi ba irin yadda Shehu Ibrahim ya sallah ko azumi ko zakka ba, a'a. Wannan maganar da annabi ya faɗa ya ce lau an faƙa ahadukum misla uhudin zahaban ma balaga mudda ahadihim wala me. Nace na baiti da Hassanu bin Sabit ya a gaban annabi, in ka tara duk baitittukan da Shehu Ibrahim ya yi ba annabi, wallahi rabin baiti na Hassanu bin Sabit ya ba na Shehu Ibrahim ya. Amma saboda rashin tarbiyya, saboda rashin mutunci, sahabban annabi wasu daga cikinsu sun fi ganin girman malaman sama da sahabban annabi. Sai mutum ya zo ya kalli wa'annan wa'anda suka yi aya ta sauka a kansu cewa illal ladina amanu wa amilus salihati wa dhakarullaha kathira wa intasaru min ba'di ma zulimu, suka taimaki addini bayan an zalunce su, sai ya ce ai wa'annan ma da suka zauna gaban annabi suka yabi annabi, waƙen da wancan shehin yema annabi ya fi wa'anda sahabbai suka zauna a gaban manzon Allah suka yi wa annabi, saboda rashin tarbiyya. To wannan shine magana na ce to saƙon da zan ba su shine, Malam Bakar Gumi yakan faɗi magana in ce wannan maganan ba daidai ba ne, kuskure ne, saboda dalili kaza da dalili kaza na ilimi. Allah ya ji kan malam. Malam ya faɗa ya ce shi so yake a kawo lokacin da in yi magana mutane su ce waye malam, ai su ba malam suke bi ba, dalili suke bi.
Kaga iya abin da malam zai dan ya gamsar da duniya cewa shi a matsayinsa na malamin Allah yana ƙoƙarin ya ɗora mutane akan bin dalili ba akan bin shi ba. To da yau in zan zo kan matsala in ce malam a guri kaza da guri kaza wannan matsalan ta sabawa dalili. Yanzu sanda muka fara karatun littafin al'aqidatu sahiha a nan ba mun yi darasi ya kai 10 ba, muka zo muka daina. Za mu ci gaban Allah da za mu karasa littafin, sai mu ce saboda dalili kaza, saboda dalili kaza, saboda dalili kaza, kuma wanda zai ji wani abu. To kai ni malamin da nake ganin girman shi lamba ta ɗaya, in zo in ce a nan gurin matsala kaza da ya faɗa ba daidai ba ne saboda dalili kaza, sai kai dan ina jin tsoron ka sai malamin ka yi daidai sai in kasa yin magana akan shi. To da haka in ma kuna wannan tunanin ne wai malaman ku sun yi ba daidai ba a gidan ilimi, kai malamin ka yana da iko ya kalli sahabin annabi ya faɗi magana akan shi, amma ni ban da iko in faɗi magana akan malamin ka? Ai baka isa bai. Saboda haka in tattaunawa suke ji kamar yadda na faɗa musu ba ta su muke ba, su gunduma gunduman ya kamata su fito. A kabir mujrimi haɗin ya kamata su fito. Allah ya sa mu dace. To da haka wannan magana in mutum ya koma littafin Professor Ali Sallabi wanda ya akan rayuwar al-Imam Hassan, ya kawo matsalolin ta wajen kusan fuska 10, ya yi rugu-rugu da abin hatta a ɓangaren kimiyyance da lafiyance, sai da ya kawo ya ƙaryata abin, ya ce wannan abin ƙarya ne, bai tabbata ba, ba a yi haka ba. Sannan yanzu misali a cikin abin da suke kawowa an ce wai ta ba al'imamu Hassan guba ne don ya sha in ya mutu don ta auruwa Yazidu. Billahi alaika, idan mace tana aure da Hassan jikan manzon Allah, ta rabu da shi ta zo ta aure Yazidu, gaba ta ci ko baya ta ci? Baya ta ci. Kuma galibi ai mace na yin wannan ne, ta rabu da kai ta ji ta auri wani in tana tunanin wannan ya fi me, ya fi wanda ta bari. Saboda haka duk wannan maganan wannan tarihin tatsuniya ne kawai aka rubuta, akwai shi. Shi yasa zaka ga al-Hafizul Iraqi a littafinsa Alfiyatu Sira, shi yasa tun a muqaddima yake ce maka wal ya'lamu talibu anna siyara, ɗalibin ilimi ya kamata ya sani tarihi yana tara maka abin da ya inganta da abin da bai inganta ba. Wannan shine. To sai almabahasu sani, bincike na biyu, albai'atu lil Hasan bil khilafa, bai'at da aka yi masa sayyidina Hasan da khilafanci ba'da maqtal Ali radiyallahu anhu wa ardahu, bayan kashe Sayyidina Ali Allah ya kara masa yadda. Baya a ahalil Kufa, mutanen Kufa sun yi mubaya ga Al-Hasan bin Ali, domin kakkumanta Madina a lokacin ita ce capital city. A nan annabi ya rayu ya koma zuwa ga Allah, ko a nan sayyidina Abubakar ya rayu, a nan Umar ya rayu, Usman ya rayu. Da Sayyidina Ali ya zo, to sai ya tashi shi daga ina? Daga Madina sai ya koma Kufa. Wannan yasa kuka ga Kufa ta zaman tunan ne matattara tawa ta yin Shi'a. To wa kharaja ba'da an uqidat lahu al-bai'atu, sai ya fita bayan an kulla masa mubaya'a min al-Kufa, daga Kufa ila Sham, sai ya tafi Sham. La'annahum, domin su ila al'ana lam yanzilu ala ta'ati amirul mu'minin Ali bin Abi Talib, domin su har yanzu ba su sauka ba daga da'a ga Sayyidina Ali. Al-Hasan bin Ali yusalihu Muawiya wa yastami'u amra al-muslimina, yayi sulhu da sayyidina Muawiya, sannan al'amarin wa yastami'u, sannan ya hada amra al-muslimina, al'amarin musulmi. Kharaja al-Hasan bin Ali, sayyidina Hasan ya fita, wa fi niyyatihi as-sulhu, a cikin niyyarsa akwai sulhu. Wa kana la yuhibbul qitala, sayyidina Hasan bai san a kashe mutane. Bal innal Hasana, kai Hasan kana mu'aridan lil khuruj, ya kasance yana gitto da wani abu wajen fitowa Ali bin Abi Talib liqitali ahli Sham. Lokacin da shi Sayyidina Ali yake yakar mutanen Sham, shi sayyidina Hassan yana da ra'ayin, yana ganin ba haka ya kamata a ci an yi ba. Wannan akhrajahu Abdurrazzaq fil Musannaf a mujalladin sa na 5 shafi na 364. Wa kana min alamati iradatihi, yana daga cikin alamomin abin da sayyidina Hassan yake nufi shine lissulhi, shine sulhu, annahu azala Qais bin Sa'ad bin Ubadata anil qiyada, da kanshi yana amirul mu'minina ya cire Sa'ad bin Ubadata daga shugabanci.
Wa ja'ala al-qiyadata bi yadi Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma, sai ya ɗauki shugabanci sai ya sa hannun Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas, kamar yadda Sayyidina Ali yake dan Abu Talib, haka Abdullahi yake dan wa? Dan Abbas. Da Abu Talib da Abbas babansu ɗaya, shine Abdul Muttalib. Shi yasa inda Annabi da ya bar duniya za a raba dukiyarsa uku, za a kasa ta. Kamar yadda muka ce, mutum huɗu a cikinsu ne kaɗai suka riski addinin Musulunci. Biyu suka karɓa, Hamza da Abbas. Biyu suka ƙi karɓa, Abu Lahab da Abu Ɗalib. Ɗaya ya nuna wa Annabi soyayya ta ƙarshe, shine Abu Ɗalib. Ɗaya kuma ya nuna wa Annabi ƙiyayya ta ƙarshe. To duka waɗannan ukun, da Abu Ɗalib da Abu Lahab da Hamza, sun riga Annabi rasuwa. Wanda ya rage a duniya ƙwaya ɗaya shine Abbas. Shi yasa da Annabi ya rasu, da dukiyar shi za a kasa ta a raba, to uku za a kasa ta. Za a ba Abbas ɗaya, a bana na Fatima, sannan a raba wa matan shi. Dan yanzu Abbas shi yake matsayin baban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa an Hasan al-Basri qala, yake cewa lamma sara al-Hasan, yayin da Hasan i kasance itafi bin Ali ila Muawiyah bil kata'ibi, da rindina. Qala Amr bin al-As li Muawiyah, Amr bin al-As ya ce wa Muawiya: ara katibatan, ina ganin wannan farin dinin la tuwalli hatta tudbir akhiruha. Wannan fa rundunar da aka taho da ita ba za ta iya samun dama ta shugabanci ba sai fa idan ta samu damar share na farkon wannan har zuwa na ƙarshe. Sannan ɓangaren Sayyidina Mu'awiya su kuma ba za su iya damar samun shugabanci ba sai idan sun iya ƙarar da wa ɓangaren Sayyidina Hassan. Qala al-Hasan al-Basri, Hasan al-Basri ya ce: wa sami'tu Aba Bakarata yaqulu bainama Rasulullahi yakhutubu idza al-Hasan. Wata rana Annabi yana khutba sai ga al-Imam Hasan ya zo. Faqala an-nabi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi ya ce: ibni hada sayyidun, wannan dan nawa shugaba ne. Wala Allah an yusliha bihi, kuma Allah zai sulhu da shi, baina fi'atayn min al-muslimin, tsakanin kungiyoyi na musulmi masu fada da juna. Sai ya ce wa ana Zuhuri, al-Imam az-Zuhri qala, ya ce arsala Muawiyatu, Muawiya ya aika ila al-Hasan, zuwa ga al-Imam Hasan, ya aika sijillan, wasiƙu ko littattafai masu yawa. Kada kutima, an sa su tamfi asfalihi, a ƙasan shi, ta uktub fihi ma turidu fa huwa laka, ka rubuta duk abin da kake so a cikin wa'annan littattafan, to abin da kake so za a baka. Faqala Amr bin al-As, Amr bin al-As ya ce: bal nuqatiluhu, a'a, za mu yaƙe shi. Akwai bambancin tsakanin qatala da qatala. Da haka qatala yaqtulu shine alqital, shine mazdarinsa, shine kisa. Amma qatala yuqatilu muqatalatan wa qitalan shine yaƙar mutum. Da haka an ce wane ya yaƙi wane, ba dole sai ta kai zuwa ga kisa ba. Sai ya ce faƙala Mu'awiya ce, sai al-Imam sai Mu'awiya ce, qala az-Zuhri, sai al-Imam az-Zuhri ya ce wa kana khairar rajulain, a lokacin sai Mu'awiya zamanto shine mafi alherin mutane guda biyu. Sai ya ce ala rislika ya Aba Abdullahi. Sai na Mu'awiya ya ce wa Amr bin As, ya ce tsaya, fa innaka la takhlusu min qatl ha'ula'i, ya ce ba za ka iya kuɓuta ba daga kisan wa'annan rundunar da Sayyidina Hassan ya zo da ita, hatta yuqtala adaduhum min ahli Sham, sai idan su ma mutanen Sham din an kashe irin wannan adadin. Fama khairul hayati ba'da al mamati, to menene amfanin rayuwa bayan ba? Bahaushe ya ce ina amfanin baɗi bare, kaga ba amfani yayi. Ya ce wa inni wallahi la uqatilu, sai na Mu'awiya ce na rantse da Allah ba zan yaƙe shi ba hatta la ajida min alqitali buddu, sai in ya zamanto babu makawa dole sai an yaƙi. Waltaqa Mu'awiyatu bil Hasan, to lokacin ne sai da na Mu'awiya suka haɗu da Hasan ba da zalika, bayan wannan. Wa tanazala al Hasan bin Ali li Mu'awiyata bil khilafa, sai da na Hasan ya kawo sharaɗi yasa cewa za ka yi aiki da littafin Allah da sunnar Manzon Allah akan sira na khalifofi waɗanda suka gabata. Ya yadda ya sa hannu, fa asbaha Mu'awiyatu amiran lil mu'minina. Sai al-Imamu Hasan sai ya sauka, sai Mu'awiya ya zamanto shine khalifa, shine amirul mu'minina. Wa summiya hadha al-am, to daga wannan shekarar ne aka kira ta ake ce mata amal jama'a, shekarar da aka samuwa haɗin kai.
Wa kana hukmu al-Hasan limuddati 6 ashhurin. Lokacin Sayyidina Hasan ya hau khalifanci wata 6 ne ko shekara 1 bai akan mulki ba. Shi yasa muke cewa mutane maganan al-khulafa ar-rashiduna ba guda huɗu ba ne, guda biyar ne. Al-Imamu Hassan yana cikin su. Abin da yasa malamai suke takaitawa ga guda huɗu su ce Abubakar, Umar, Usman, Ali, saboda ana ganin cewa Sayyidina Hassan shi ya cika ragowar shekaru nawa na babansa. Amma ni ka faɗa ka ce ka je daga bakina, lallai Sayyidina Hassan yana cikin khulafa'ur rashiduna, khalifofi waɗanda suke shiryayyu. Wannan shine da haka ana nuna cewa lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Wa bi hadal qadari kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.